In gabatar da wakilin gwamna, zan gabatar da wakilin mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, wanda yana a wannan wuri tuntuni, wanda ina yaro wakilin mai martaba shi sarki
To shi ma da ya zo, ai shi Sarkin Zazzau shi ya turo.
To insha Allah za mu gabata da wakilin mai martaba Sarkin Zazzau ya sa albarka kafin mu gabatar da mai girma gwamna.
Yana ina? Da Allah 'yan agaji da sauran duwar wanda alhaki ke hannunsa, mun samu labarin wajen shigowa cunkoso ya yi yawa, ana neman gudunmawarsa a gate. Yara suna faɗuwa duka gate ɗin guda biyu, kudu da arewa, yara suna faɗuwa. Da Allah ana neman agajin gaggawa a wajen. Allah ya ce.
Muna yi wa Alhaji Sani Imam Kila, wato shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Kaduna, da Honorable Tahir Umar Tahir, shugaba Director General mai kula da harkokin addinai a wannan jiha, da kuma shugabanmu wakilinmu a Sheikh Muhammad Awal Asudani, mai baiwa shi shugaban kula da harkokin addinai shawara. Sannan akwai Hajiya Rabi'atu Salisu, kwamishinan kula da sha'anin mata da walwala, wanda duka suna wannan wuri, muna yi musu barka da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kaman yadda muka saba a kowane shekara in mun halarci wannan maulidi cikin wakiltar mai martaba Sarkin Zazzau, mukan yi take na wannan maulidi. Don haka muna son zakiru ka sa zikirin da ka saba, jama'a ya amshi, sannan mu faɗi saƙon mai martaba Sarkin Zazzau. Ya Allahu la ilaha illallahu. Ya Allahu la ilaha illallahu.
Ya Allahu la ilaha illallahu.
Ya Allahu La ilaha illallahu.
Zakire ansa. Ya Allahu la ilaha illallahu.
Ya Allahu la ilaha illallahu.
Ya Allahu la ilaha illallah. Ya Allah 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 la ilaha illallah.
La
Ya Allah la ilaha illallah. Ya Allah la ilaha illallah. Ya Allah la ilaha illallah. Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine ya koma da kai kujeranka ta hakimi madaucin arewa, masoyin Allah, masoyin Annabi Muhammadu, masoyin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Allah ya ƙara karama.
Mai girma Wakilin mai martaba gwamnan jihar Kaduna, shugaban ma'aikata, shugaba na Fityanul Islamu na jihar Kaduna wanda gashi yanzu Allah ya kama mana shi, kwamishina na walwalan jama'a na wannan jiha tamu, uwar marayu, ga dukkan jama'a, musamman ga mai girma Sharif wanda wannan karo ya halarci maulidinmu na Kaduna, ga wakilin mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, da dukkan malaman makaranta da 'yan makaranta da 'yan agaji da duk wanda ya halarci wannan maulidi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A madadin mai martaba Sarkin Zazzau ya turo mu wannan mazauni mu wakilce shi, da ni da sarkin malaman Zazzau shi ya wuce zaɓa da ɗan Galadiman Waziri, duka ya ce mu zo mu wakilce shi a wannan mazauni kamar yadda aka saba. Mai martaba Sarkin Zazzau yana taya mu murna na zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mu yi kira ga dukkan jama'a su ɗabbaƙa halaye da saƙo wadda fiyayyen halitta ya taho mana da shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun sani halayensa sallallahu alaihi wasallam su ne Alƙur'ani. Don haka mai martaba sarki ya ce mu miƙa murnarsa da farin cikin shi da godiyarsa ga Allah, kuma yana roƙo mu bi doka da oda, mu kiyaye dokokin gwamnati, mu kiyaye gwamnati addu'a Allah ya sanya su samu mafita. Mai martaba ya ce dukkan musulmin da ke wannan wuri mu yi tawassuli da wannan rana na maulidi, mu yi addu'a Allah ya kawo mana sauƙi na wannan tsanani da ake ciki na rayuwa, domin albarkan wanda aka yi duniya da lahira don shi, idan muka yi tawassuli da shi za mu samu sauƙin wannan tsananin rayuwa da ake ciki. Muna fata Allah ya maimaita mana. Muna roƙon gwamnatin jihar Kaduna ta yi gaggawan bayar da tallafin da gwamnatin tarayya ta ba da domin mutane su samu sauƙi na rayuwa. Muna kuma fatan Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya saka wa ƙungiyar nan ta mutu Islami da alkhairi. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna yi wa Honorable Sheikh Muhammad Jamil Abubakar Albani Samarin Zaria barka da zuwa wannan taro mai albarka, tare da shugaban Fityanul Islam na jihar Kaduna a Sheikh Rabi'a Abdullahi Gangan Fazaria. Kuma Sheikh Albani shine mataimakin mai tsawatarwa a majalisar jihar Kaduna ɓangaren harkokin addini, sannan kuma shine shugaban kwamitin matasa na Izala ta Najeriya ga baki ɗaya. Yau gashi tsundum a cikin maulidin Annabi Muhammadu, kuma shugaban kwamitin addini a majalisar jihohin jihar Kaduna, Kaduna State House of Assembly, wanda yake wakiltan Bomo da Basawa constituency. Allah ya saka da alkhairi. A Sheikh Malam Sunusi Kutama shi ma an ce mai masa barka da zuwa taro mai zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu jarma taro zai ci gaba, bismillah.
Alhamdulillahi, mun saurari Jawabin mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, Allah ya kara masa lafiya, wanda mai girma madaucin Arewan Zazzau, Alhaji Kabir Zubairu, sahibul hidima, wanda ya wakilce shi a wannan taro mai albarka. Muna godiya da amsa gayyata da girmamawa kamar yadda aka saba kowane lokaci. Allah ya saka da alkhairi. Muna cikin taro sai muka sami jawabin shigowan shugaban Fityanin Islam na jihar Kaduna, a Sheikh Rabiu Abdullahi Zaria, wanda a ƙarƙashinsa ake gudanar da wannan taro da shi da 'yan majalisansa, tare da abokin tafiyansa, shugaba kuma jagora, a Sheikh Honorable Jamilu Albani, malami, ɗan siyasa, attajiri, ɗan kasuwa, kuma gashi a jagora a cikin dukkan kowane ɓangarori. Muna musu barka da zuwa. A insha Allahu, ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda na faɗa cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna, a Sanata Dr. Uba Malam Uba Sani, yana wannan wuri bisa wakilcin jagororinsa wanda suke wannan wuri, Chief of Staff da DG Interfaith, wanda duka za su gabatar da jawabinsa da sakonsa, wanda mun tabbata da yana nan a gari da da shi za a yi wannan taro. Amma alhamdulillah, mun gode, zuwansu ya nuna cewa yana nan a wannan wuri, kuma muna tare da shi a wannan wuri cikin wannan hidima kamar yadda ya saba hidima. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, zan gabatar da babban SA ɗinmu, a Sheikh Muhammad Awal a Sudani, ɗaya daga cikin manyan jagorori a cikin harkar ɗariƙar Tijaniya, a cikin harkar Fityanul Islam, a cikin harkokin ɗariƙa gaba ɗaya a Najeriya, musamman a wannan sashi na jihar Kaduna, wanda yake shirya babban mai baiwa a DG shawarwari na harkokin addini, domin ya gabatar da wayannan manya-manyan baki namu. Shi mai girma SA yana cikinmu, da shi aka fara wannan taro tun daga farko har zuwa karewan wannan taro. Shi ma muna masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi da ƙoƙarinsa da himmansa, irin yadda ya zama ƙofansa a buɗe dukkan ayyukan da al'umma musulmi suke gudanarwa a cikin wannan jiha, musamman mu 'yan ɗarikar Tijjaniya, ƙofansa a buɗe take ba dare ba rana, da dukkan abin da muka gani na alkhairi ta ƙofansa ne, abin da kuma muka ga ba daidai ba, wannan kuma daga Allah ne, Allah ya kiyaye. A Sheikh Muhammad Awala Sudani, bismillah.
Da sauran kowa da kowa, muna yi wa ɗan uwa murna da maraba da wannan taro wanda yake babu shakka wannan taro ne da yake nuna min sha'air Allah, kamar yadda Allah yake cewa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. A ƴan uwa, mu sani wannan girmamawa da muka koya daga babban jagora Maulana Shekul Islam Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda kowa ya sani, shi an haife shi a cikin watan Rajab, amma idan wannan watan